Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurari, Allah ya sake dawowa da mu malam. Muna inda aka yi albishir ma ita Saratu cewa tana da ɗa da jika wanda za su gani da izinin Allah a cikin rayuwarsu kafin su wuce can wajen shi Annabi Lut.
Na'am. Alhamdulillah, jazakumullah khairan Ustaz Zahraddin. Allah tabaraka wa ta'ala ya masu wannan albishir. Mala'iku suka bata albishir. Wannan dariyar da ta yi, ce to like samu ɗa. Sai ta ce qalat a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Sai yanzu zan haihu alhalin ni ina tsohuwa, ga mijina shi ma tsoho tuku ɗan shekara 100, ni ina shekara 90. Suka ce kina mamaki ne game da al'amarin Allah?
Maganar dai da ne.
Maganar da kai ɗazu. Annabi Ibrahim ya bada amsa shi ma dangane da wannan cewa babu wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar Ubangijin shi sai mutanen da suke taɓaɓɓu asararru. Alhamdulillah. To kaga wannan shine albishirin ya zo ne bayan shekara kusan 14 da Ismail alaihi salam.
haihuwar Annabi Ismail.
Su mala'ikun nan ba su tsaya wata wata ba, suka garzaya suka tafi wajen mutanen Annabi Lutu. Annabi Lutu yana ganin su sai damuwa ya rufe shi, saboda ya ga mutane sun zo cikin kamala matasa, ya san ɗabi'an mutanen shi. Ya ce hadha yawmun asib, ya ce kai wannan wani ne ba tsananin wahala ne gare ni, irin na shiga cikin takaici da damuwa, saboda ya san abin da mutanen shi za su zo su yi dangane da wayannan bakin nashi. Su kuma mutanen shi ba su yi wata wata ba, suna ganin wayannan, an ce sanadiyyar matan shi ne suka san da labarin baki, saboda ita ma tana musharaka da su, tana taimaka masu akan wannan mummunan ɗabi'a da suke. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Mutane suka zo irin sun kasa controlling wannan sha'awar tasu, mummunan sha'awa ta ƙazanta. Suka zo suka zagaye gidan Annabi Lut alaihi salam. Dama sun saba yin irin wannan. Annabi Lut ya shiga cikin damuwa da take ce qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum taqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Annabi Lut ya ce haba mutane, haba jama'a, kai jama'a, wayannan baƙi na ne. In kuna da sha'awa ne ga ‘'ya'yana na, yana nufin mata, yara mata, tunda shi annabin Allah ne dattijo a cikinsu, kaga duk matan shi hunna da sun fi tsarki gare ku, ku aure su. Ku ji tsoron Allah, kar ku tozarta ni game da baƙina. Na ce qalu ya Lutu, ai ka san ma lana fi banatika min haqq min irin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Wallahi kai ka san mata babu da sha'awar mata, ka san abin da muke so. Annabi Lutu ya ce alaysa minkum rajulun rashid, yanzu babu wani mai hankali a cikin ku da zai gane cewa wannan barna ne a bari. Annabi Lutu ya ce ina ma da ina da wani ƙarfi da zan yaƙe ku in hana ku wannan ta'addancin, ko ina da wasu jama'a da za su taimaka min. Sai mala'ikun suka ce ya Lutu, inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Suka ce kai Lutu, kwantar da hankalinka, mu ɗan saƙonnin Ubangijinka ne, ba su iya kaiwa gare ka, ba su iya cutar da mu. Amma an gari ya waye da asusuba, kafin gari ya waye, fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'at. Allah ce, mala'iku suka ce cikin dare ka ɗebi iyalanta mai naka da naka. Kada wanda ya waiga a cikin matarka ce kaɗai. Innahu musibuha ma asabahu. Dan abin da zai shafe su zai shafe. Dan ita ma ta kasance tana taimaka maka.
Tana taimaka.
To kaga kenan ashe taimakon azzalumi kai ma azzalumi Eh, zalunci ne.
zalunci ne.
Ba za ka ce ai kai ba kai ba, kai kawai kaza.
Ai facilitate.
Facilitate. Ina kawalai irin kawalanci ne ba Kaga duka wannan ɓarna ne.
ake ƙware ko?
Duk abin da aka yi a wannan laifin da ka zama kawale ko kika zama kawaliya.
Mun yi musharaka a kai.
La haula wala quwwata. Wayannan mutanen dai Allah ya halaka su kafin gari ya waye, kifar da garin, aka ɗaga su sama, aka kifo da su, aka ɗibo wuta da duwatsu daga wutan jahannama, aka dinga masu ruwan duwatsu. Allah ya ce faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min zalimin ba'id. Aka halakar da mutanen Annabi Lut, Allah kuma ya tsere da Annabi Lut alaihi salam. Wannan iya abin da muka sani dangane da Annabi Lut kenan. Allah ya bamu labarin shi ne shi da gwagwarmayan da ya yi da mutanen shi a wurare da dama. Amma dai wannan shi ne kawo ƙarshen al'amarin mutanen shi.
Ga lokaci kuma ya ja.
Na'am.
To masu kallo da saurare, sai in Allah ya sake ya haɗa mu, sai mu ɗaura daga inda malam ya dakata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.